Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. Wato mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ziyarci wato mai girma gwamnan jihar Zamfara, wato Lawal Daudan Dare, wanda aka yi wato taro ta musamman na jami'an tsaro wanda suka yi pass out a jihar Zamfara, wato hadda wato gwamnan jihar Katsina shi ma yana wurin, which is wato Dikko Radda, wanda shi ma kwanakin baya ya yi wannan irin taron a jihar Katsina. Duk da cewa ba ku manta ba, a can kwanakin baya wayannan gwamnoni na Arewa sun ce insha Allahu Arewa za samu zaman lafiya kuma za samu cin gaba Arewa, saboda su they are ever ready su gan cewa sun kawo ƙarshen ta'addanci a Arewa. Sannan kuma wato kamar yadda kuka sani, dama yawancin abun Katsina, Zamfara da kuma Niger State da Kaduna ne suke wayannan cikin damuwan wato 'yan ta'adda. Ubangiji Allah ya ba da sa'a. In za ku iya lura, za ku gan cewa wayannan mutane guda uku na kira, wato gwamnan Kano, Zamfara da kuma Katsina, duka yawanci kamar abokanai ne, sannan kuma kowa da jam'iyyarsa. Amma ku duba abin da suke yi, sun haɗa kai baki ɗaya, babu wani bambancin jam'iyya cewa a'a, kana APC, kana PDP, kana ANPP. No, sun haɗa kai baki ɗayansu don ganin cewa an samu cin gaba a ƙasan. Sannan kuma Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan tafiyan da ake yi ta wato Arewa, Ubangiji Allah ya ba su ƙarfin ikon wato gama da 'yan ta'adda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.